Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Za mu kawo muku da episode na shirinmu mai suna Mai Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Wato ƙasashen Africa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama sun haɗa ƙarfinsu da muryarsu wuri ɗaya, suka tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, suka je suka aje wani kuduri mai nauyi inda suka ce dole ne a yi magana kan shi, a jefa kuri'u, kowane kasa duniya ta zabi ɓangare, e ko a'a. Abin da ya faru wurin na yanzu yanzu na Fuad Umar zan explain shi kuma in decoding shi easily yanda mai sauraro zaki fahimci, zaka fahimci. Let's go. Duniya gaba da Ubangiji ba kowane ɓangare zaman lafiya da kwanci hankali. Wato ƙasashen Africa, duniya ƙasashe kidayayyu za ka samu da aka zalunce su da ya kai abin da aka yi wa ƙasashen mu na Africa a hannun mutanen da suka fito Turai, suka zo suka daure kakanninmu, suka sata su, suka kai su Turai, America, Europe, wato Caribbean, domin su je su yi wato bauta, slavery kenan. Shekaru da shekaru, for hundreds of years, an yi wannan da rayuwar mutanen Africa. An yi wannan. To Africa tana neman mafita, ya za yi, wani dabara za ta yi ta jawo wannan mutane ƙasashen Turai na Europe da America da sauran ƙasashen da ke da hannu cikinsu yadda sun yi laifi kuma su biya kuɗin diya. An yi, an yi shekaru ba mu samu yadda za mu yi a je a yadda da wannan ba. To amma recently shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya je gan 'yan wanshi ƙasashen Afirka duka, manyan duka, ya ce lokaci ya kai su koma wannan Majalisar Ɗinkin Duniyan nan. Yana so ya je wurin ya kai wani kuduri, yana son dukansu su yadda su saya mishi baya, su goya mishi baya a tafi wurin. Ƙasashen Afirka duka suka sa hannu suka ce a tafi, a tafi da shi. Gaskiya John Dramani Mahama shi tattara abin ya tura foreign minister shi, suka tafi wurin nan. Aka je aka kai wannan kuduri da murya na Afirka gaba ɗai, aka ce gashi nan, a sa rana a gamu wurin nan, ƙasashen duniya gaba ɗai kowai zo jefa kuriya. Ya so Afirka tana son ta san matsayi wannan Majalisar Ɗinkin Duniya kan wannan abin da yake ai mata na zalunci cikin tarihinta. Akan haka rana wato 25 na wannan wata na March 2026 aka je daga Majalisar Ɗinkin Duniyan ta amince da wato wannan kudirin nan mai muhimmanci na bauta da diya, inda aka ba ƙasashen duka dama kowai zai jefa kuriyan shi ya ce ya yadda da wannan kudiri ko bai yadda ba. Shi Afirka ta ce tana buƙata. Na farko, a yadda kaman zaluncin da aka yi mata wato yana cin karo da doka, kuma dokan kuma crimes against humanity. Wannan dokan in zan warware shi in simple wato term, shi ce doka ne da yana aiki lokacin da aka zalunci mutane miliyoyi, sannan kuma zaluncin kuma bai cancanci a yi ma mutum ba, sannan kuma an shirya ne aka sannan aka je aka yi. To in aka yi duka aka hada su yana zama crimes against humanity. Africa a yarda da wannan abin da aka mata ya cancanci. Bayan an yarda da wannan kuma a yarda kuma za a biya Africa kuɗin diya. Wannan kuma za a yi magana daga baya, za a biya kuɗi ne ko da kawo development ne ko investment ne, duka Africa wai tana open ta yi magana. Ba za a yi ma Africa kawai ba. Wannan kudirin wai 'ya'yan wannan mutanen nan kakanninmu da aka kai su wato ƙasar waje, America, Europe da su Caribbean, da suka je suka haifa 'ya'yansu suka bar zuriya wurin nan, 'ya'yan nan kuma suna cikin wannan kudirin, su kuma wannan wato kuɗin da za a biya na diyan zai kai ga wannan 'ya'yan nan da zuriyar wannan wanda aka sa su bautan. Shine aka aje abin. Da aka aje abin garukan duniya ana jefa kuri'un, wato Kasashe 123 sun jefa kuri'unsu, sun ce eh, sun yadda, sun amince. Wai eh, sun yadda, sun me, sun amince. Sun amince da guda biyun duka. Sun amince kamar wannan abin da aka yi ma Africa zalunci ne kuma crimes against humanity ne. Suka ce sun yarda da wannan. Shi yasa tun da sun yarda da wannan, a ci gaba a yi ma Africa abin da ta zo tana neman. To da ta yi wannan, shi aka koma wancan ɓangare. Shi aka samu ƙasashe guda-guda wato 52. 52 su suka ce su ba su da zabi, ba su dama, ba su hagu, ba su e, ba su a'a. Su kuma suna nan. Cikin wannan ƙasashe 52 nan akwai kasan Britain ciki, wanda yake kowa santa ya zo wurin wato fitinan Africa cikin tarihi, wurin shanin slavery tana da hannu cikin, colonizing of Africa tana da hannu cikin, haka kuma France. To su warin ga ƙasashe nan akwai France cikin, akwai UK cikin, sun ce wai su ba za su ce eh ba, ba za su ce a'a ba. Bi ma'ana suna sakiya, su ake ce sun abstain cikin rules na sun abstain kenan. To da suka abstain, shi aka zo wani ɓangare kuma daban. Wannan ɓangaren waɗanda su sun ce a'a, ba su yadda ba, kai sai a reject wannan abin da Africa ta zo tana buƙata. Ƙasashe guda uku ne suka ce a cire wannan magana, aje gefe, ba su tare da shi. Kasan America, kasan Israel da kasan Argentina. Su guda guda uku ga sun vote no, amma kudirin an amince da shi. Kenan ya shiga cikin wato littafin da ake lissafa abin da wannan Majalisar Dinkin Duniya ta amince da su, an sa wannan cikin wannan littafi na farko cikin tarihin ta ke ga da aka yi wannan abin. Yasa manyan Afirka su yi ƙoƙari, John Dramani Mahama ya yi ƙoƙari. To wani ya tambaye ni wai me yasa wato wasu ƙasashen suka ce wai a'a, wasu kuma suka ce sun abstain, ba za su jefa a ko a'a ba. Bari mu soma da waɗanda suka ce ba za su jefa a ko a'a ba, kamar su Britain da su France. Abin da sa suka yi wannan, ba wai kamar ba su yadda kamar su yi zalunci ba, sun san kansu, kowa san su. Amma suna tsoro in suka ce eh, irin bashin da za a yi da kuɗin diyan da za a biyan nasu ma ya fi na wasu yawa. Tsoron da suke yi kenan, suna tsoro. Amma ta wancan ɓangare, inda an bar wannan ɓangare ne kamar eh, an zalunci, a yarda da wannan ma ba zancen diya ciki, da za su yi su ce eh, an yi, domin wannan an rufe kofan a zuwa biya kuɗin diya. Amma abin da ƙasashen Afirka suka yi ne sun hada wannan guda biyun, inda aka yi musu tarko kenan. Shi yasa yanzu wani ya ce me yasa in dai haka nan ne, tunda ba su son su biya diyan, ba za su fito su ce a'a ba, Britain da kuma France wanda suka abstain? Abin da yasa ba za su yi haka ba shine da aka kare post colonial Africa, bayan kare an kore su ƙasashen Africa, tun wannan lokacin Africa tana samun ƙasashen wajen da suke son su shigo kuma su samu inda za su aje kafafuwansu domin su ci amfanin wannan continent da yake Ubangiji ya yi ma wannan continent mu na Africa arziki, raw materials, gold, diamond, ga nan wannan wato minerals na karafin da yake suna da very difficult a same su wasu wuraren duniya, Africa muna da shi. Suna neman footing. In suka fito suka ce a'a, ba su yarda da wannan ba, a wurgi da shi, za su samu wani sabon bakin jini kenan tsakanin su da kasashenmu na Africa da manyanmu. Sai sa suka ce sun abstain, ba su ce ba yi ba eh ko a'a ba, amma sun abstain. Shi sa wannan nan wani safe position ne, ba ka ce eh ba, ba ka ce a'a ba. Shi sa kana bani wani impression kaman kana nan dai open minded, kaman wata rana kaya ka yi kenan. Shi sa suka doki wannan position. To ƙasar America da ita Israel da Argentina, mu yi magana kan America da kuma Israel. Me yasa America ta ce no? To no da America ta faɗin da irin position nan guda gudan Britain da France suke da shi, amma ba su da ƙarfi Da za su faɗi kamar da America ta faɗi na. Shine me gadamansu shine wannan abin da aka yi na zaluntar ƙasashe da mutanen Africa ya jima, ya wuce, centuries ya wuce. Bayan ya wuce kuma, batun shanin bautan, wai waɗanda aka zaluntar duka sun mutu, inda su suna nan ne su za ce za taimakawa, amma ba su nan. Na farko kenan. Kuma magana ya jima, in aka buɗe zai buɗe wani sabon kurji ne, shi sa bar shi kawai a ci gaba a yi kitadi. Shi ne position America da take sai kai da abin da yasa ta vote no kan wannan resolution. Domin ta ce yes, ita kuma ƙasar America za ta wato yi bashi kuɗi mai yawa da irin role da ta play cikin wannan abin. Isa za ta dole ne ta ce no inda ba ta niyan biya ba. To ƙasar Israel fa, ƙasar Israel lokacin da ake wannan slavery nan babu wannan kasan nan, ba ta nan. To me yasa ne ta ce no yanzu nan, alhali aka ce waɗanda suke da hannu ciki su aka ce za su biya kuɗin diyar? To me yasa Israel za ki ce no alhali ba kasanki na wurin na ke ma ba ki yi ma Africa wannan ba? Ga dalili. Dalilin abin da yasa Israel ta vote no shine tana tsoron ta vote yes, mutanen Palestinawa su ma su zo da wani irin wannan demanding ga daban daga UN, su ce kamar Israel ta yi mata irin wannan abin, ko ba irin shi daidai ba dai, ta yi mata irin wani abu haka, ta mai da su bayi, ta kuma walakanta su, ta zalunce su, kuma yana shiga cikin wannan definition na wannan abin da Africa take neman na crimes against humanity. Kun ga nan ta buɗe hanya kenan, ta nuna makanta kenan kaman mutane sun zo su kuma su expect the same thing. Kuma in ta ce eh suka zo kuma ba ta ta gudu, an kama ta kaman hypocrisy ne, nan kin yadda domin ba ki biyan diya wurin nan, amma inda ke kuma ake da hannunki wurin da kike zalunci kina gudu ki hana su wurin nan. To shi yasa Israel kuma ta ce ba za ta yi ba, ta ce no. Dun da wannan no guda uku, abin ya samu karbuwa, an amince da wannan kudiri daga United Nations, ya shiga cikin kuma littafin tarihi da littafin da ake lissafa kudirin da yake an amince da su cikin UN, yana ciki kenan. Ranan biyan ya kai kenan, an doki wannan position. Yasa wani historic moment ne for Africa daga wato UN. To mu zo kan wannan wato crimes against humanity da na yi maganin shi dazu. Wani ya ce, to inda haka nan ne, me yasa wasu ƙasashe kamar America suka shigo ciki, tunda su ba su je wurin nan kamar wasu ƙasashe sun je sun kwaso ba? Shi ne abin da na fada, shi ne misali, kai kana zaune gida, shi wani ya ce maka kaman za shi ya kawo maka wani abin da yake ɓangaren jikin wani ne, example, za shi kawo maka, ya hallaka mai shi kawo maka shi, ka kuma ka ce nawa ne? Shi ce kawo ya sayar maka kowanne ɗaya 10,000. Kai kasuwa kake zaune fa, shi za shi ya yi kawo. Wannan fira da ka yi da shi, da ka yadda ka play wannan role, ya kawo ka ne, ka kuma ka shiga cikin wannan abin. Haka wannan dokan ke aiki fa, kai kuma ka shiga ciki. Domin abin da za ka shiga cikin kuma abin ya samu kuma definition ya daidai shine me wannan na nufin cewa kaman an shawara kenan duk waɗanda yake in an je an sato wato slaves nan, mutanen Africa na, an sa inda za zuba kowa. Shi sa wannan definition nan na crimes against humanity ya ce abin nan systematic, bi ma'ana an shirya ne, tsari ne, sannan ka ja ka aikata. Domin in ka duba wannan kakanninmu da haka masu, akwai lokacin da ana tafiya da su, in aka kai wani ɓangare sha cire kaman 100 a zuba su wani kasa, sha doki sauran kuma a da su wani kasa daban. Kaga wannan duka arrangement ne, arrangement ne, kaman ƙasashen sun shirya ne, kowa ya nuna abin da zai yi da role da zai play. Yasa wannan legally Africa tana da strong case, kuma abin ya shiga daidai, ya shiga daidai. To wasu suka ce kaman wannan ƙasashen da suka ce Ba su yadda ko sun abstain su biya wannan kuɗi na diya ba. Me yasa suka yi ma wasu? In ji wani ke tambaya na. Wai me yasa suka yadda suka yi ma wasu? Wai me yasa suka yi ma wasu? Abin da suke nufi nan shine da aka yi wannan wato yaƙin duniya na biyu da aka gama, akwai wasu mutanen da suka zo da kara suka ce an zalunce a kan an zalunce su cikin wannan system na Germany nan. Su ne wannan mutanen nan ne Yahudawa. To da suka zo da wannan abin, she aka zo aka yi tsari, aka ce an biya su kuɗin diya, kuɗin diya kan wannan zaluncin da aka yi musu. To nan wasu mutane ke tama inda an yarda biya wannan mutanen bayan wannan yaƙin duniya na biyu, me yasa za a ce ba biyan na Afirka, a ce wai wannan kaza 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 ne? Wasu suka ce wai wannan double standard ne, tunda wannan kuma na wato abin da aka biya wanda aka kare wannan yaƙin duniya na biyu, wasu an bar musu 'ya'ya da jikoki, iyayen su mutu amma an biya 'ya'yan da jikokinsu. Wai a shi kenan, wai a shi kenan. Wai shi yasa me yasa za a zo nan ga kuma change abin nan ana wannan excuse nan? Muka duba wani kasa kamar Germany, kun ga ta abstain, ta abstain cikin wannan na wanganga na African ga, ba da ce a ba ce a ba. Amma wancan da aka zo da shi bayan yaƙin duniya na biyu, ta yarda ta biya kuɗin diya. Don Afirka kuma na cewa kamar zaluncin da aka yi ma waɗanda aka bayan wannan yaƙin duniyan nan, wa zaluncin nan shekara 5, 6, kusan 10 ko bai fi ba. Amma na Afirka wai me hundreds of years. Wai me yasa za su samu ma ƙarfi ma su ce kamar za su abstain? Wai ya kamata da sun vote yes. To amma dun da sun abstain, wannan ƙasashen nan abin ya samu karbuwa daga UN, an amince da wannan wato kudiri. Sannan kuma ana fata wata rana Afirka ta samo waɗanga ƙasashe da ke da hannu cikin abin da aka yi mata na zalunci cikin tarihi duka su biya kuɗin diyan nan, ya so a ci gaba cikin development of Africa, ko kuwa su zo da investment da za a yi wannan development da shi. In ji wannan abin da kudirin da John Dramani Mahama ya lead Africa suka kai da shi wurin nan, sun ce wai zai yi ma Africa amfani, yi ma 'ya'yan Africa da wannan wato bautan ya raba su, su kuma amfani wanda suke cikin America da kuma wasu wurare cikin Europe da Caribbean. Ya ce dukansu za su samu su ci amfanin shi. Ba jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa, mu kawo muku more presentations on Qibla FM. Fuad Umar na ce muku assalamu alaikum.